Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Diplomasiya ta hanyar ayoyin Alƙur'ani, abin da Iran ta yi a lokacin janazan leader supreme kinsu, babban jagoransu Ali Khamenei, wanda ya rasu a yaƙin da aka yi da Iraq. Zan sa muku wasu juzu'i daban-daban na tawagogi na ƙasashe daban-daban, musamman ma ƙasashen Larabawa da ƙasashen mu na AES, wanda suka halarci wannan janaza ta Ali Khamenei a Iran. Abu darasi wanda ya kamata mu ɗauka na iya diplomasiya. Jiya ranar 4 muka gani an fara janaza, taro wanda mutane gaba ɗaya daga duniya daban-daban suke zuwa don su kai ta'aziyyansu kuma su yi bankwana na ƙarshe ga babban jagoran ƙasar Iran Ali Khamenei, wanda ya rasu a satin farko da aka fara wani yaƙin na Iran. Abun darasi, abun tsoro ga Turawa, ga maƙiyan Iran. A wannan bidiyo da kuke gani suka ce kusan mutum miliyan 9 suka hito a babban garin Iran a Tehran don su kai girmamawansu ga Ali Khamenei na Iran. Mutum miliyan 9. Abu ne wanda ya ba tsoro har shugaban ƙasar Amurka Trump. A wani rahoto yana mamaki ya ce, to wannan Ali Khamenei kin ba aka ce mana ba 'yan Iran ba su san shi, tiya ne suka yi wannan hutawan gaba ɗaya don su zo su girmama wannan gawan shi, ya mishi bankwana na ƙarshe. Wani bin sai ku ga kamar Trump shi kanshi bayanan da aka bashi don ya kai wannan yaƙin an yaudare shi. Babban janaza ce wanda rahotanni suka ce a cikin duka duniya ba a gani ba an yi ma wani jagora na wata ƙasa irin wannan janaza, 'yan ƙasa su hito da wannan adadin mai yawa. Ana zancen cewa gawan shi za a kai ta Iraq ta yiwu, ban san ko can za a binne ta ba, amma ana zancen gawan za ta tafi Iraq har za ta bi ta Karbala, inda nan ne kamar wurin tushen amma ƙungiyoyin Shi'a suke. Ta yi can za a binne ko kuma ta yi za a maido ta. Kuma kan mu manta da cewa shi kanshi Ali Khamenei haifaffen ma Iraq ne da kanta. A cikin darasin da muka ɗauka na cewa duka da wannan babban abun tsoron, da wannan babban abun mamakin, da wannan babban soyayyan da 'yan Iran suka nuna ma leader kinsu, gidajen tashoshin Turawa shiru suka yi, ba su so su nuna wannan hitawan da wannan soyayyan na Turawa da suka yi. Abu na biyu shine diplomasiya da Alkur'ani. A ƙasashen Larabawa musamman da ƙasashen Fars da sauransu na Musulmi, idan an zo ta'aziyya yawanci sai a kawo malami yana karanta Qur'ani, wasu kuma sai su sa a rediyo ana karanta Qur'ani. To a nan abun da Iran suka yi a ga tawaga daban-daban na ƙasashe da suka zo, ba malami ba kawai aka sa ƙari'i ya ci gaba da karanta Qur'ani, a'a, kowace tawaga idan ta shigo sai ƙari'i ya karanta aya guda na wani cikin wasu sura a cikin Alƙur'ani. Ku zo zan sa muku ku ji ayoyi da Iran ta sa ma tawagan ƙasan Pakistan, tawagan 'yan Hamas, tawagan 'yan Yaman da suke kusan su, tawagan 'yan Qatar wanda ta taka rawan a gani cikin yarjejeniya, da tawagan Saudiya wanda Iran kullum tsakanin Iran, tsakanin Sunna da 'yan Shi'a akwai maganganu. Zan sa muku yanzu a bidiyoyi kan ku saurara da kanku, ku ji ayoyin. Yawancin mu dai alhamdulillah musulmi ne, mun san Alkur'ani. Ku ji ayoyin za ku gane irin risalan da Iran ta aika ma wayannan ƙasashen. Sai mu fara da farko da tawagan ƙasashen AES, wanda ministan harkokin waje na ƙasar Burkina Faso da shugabancin kenan AES shine ya je ya da sunan Burkina Faso kuma da sunan AES ya ba da girmamawa ga marigayi Ali Khamenei.
الله الرحمن الرحيم. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم.
Daga ƙasashenmu na AES sai ku ga ayan da Iran ta sama tawagan ƙasar Yaman.
بسم الله الرحمن الرحيم.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله العلي العظيم.
Bayan ƙasar Yaman, mu saurari risala mai ƙarfi da Iran ta sama tawagan 'yan Hamas, wanda shekara da shekaru suna yaƙin ƙasar Yahudawa nan kuma kullum suna kama ma amma ƙasar Iran.
بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العلي العظيم.
Babban magana a nan, Qatar da Saudiya. Da farko mu fara daga Qatar, wanda ta taka rawan a zo a gani, duk da cewa akwai matsaloli da suka faru a farkon yaƙi wanda Iran ta yi ma Qatar bama-bamai, amma Iran ta ce ta yi bama-bamai ne ga wuraren sojawa inda Qatar take bari sojawan Amurka su zamna. Amma daga baya Qatar ta taka rawan a zo a gani na yarjejeniya da a kawo ƙarshen wani yaƙin, ko kuma alal aƙalla dan a cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran. Mu saurara mu ji risalan da Iran kamar tana ba Qatar haƙuri ne na ayan da ta zaɓa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العلي العظيم.
Babban magana, tawagar Saudiya, wannan babbar risala ce. Ku saurara cikin nutsuwa ayan da Iran ta sama tawagan ƙasar Saudiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العلي العظيم.
Daga ƙarshe, babban tawaga ta mata makusantan Ali Khamenei da kuma makusantan hukuma wanda suka zo da su da iyalansu gaba ɗaya su kai su ma ta'aziyyansu da bankwana na ƙarshe, kuma wannan shine a na ƙarshe wanda za mu rufe da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العلي العظيم.